Wato na farko, shi huffin hai'arsa yaya take? A wajen Malikiya, idan an sami 'yar yaga ƙanƙanuwa amma, to za a shafi huffi. A wajen Imam Abu Hanifa, idan ya zama cewa za a ɗan sami abin da bai wuce yatsu biyu ba, shi ma za a shafi huffi. Amma da zarar ya wuce ya kai uku, to kaga wannan yana kusa da Malikiya kenan, to ba za a yi shafar huffi ba. To amma a wajen Imam Thauri, sai yake ganin cewa huffi ko da ya yayyage a wurare daban-daban, ya ga ta yi yawa, still za a iya shafarsa. To kuma amma Imamu Shafi'i shi sai ya ce a'a, shi dai ya yi hani a kai a yi shafa a kan yagagge in dai ya daga gaba ne. To shine a wannan malam ya ci gaba da bayani, yake cewa wa sababu ikhtilafihim, abin da ya kawo wannan saɓani na malamai suka tafi matafiya wajen guda uku a nan, ikhtilafuhum fi intiqal al-fardi min al-ghusl ila al-mashi, shine saɓanin da malamai suka samu a wajen yaya hukuncin ciruwa daga farillar wankewa, ghasli kenan, ila al-mashi, wato daga ghasli ila al-mashi, daga wankewa aka koma shafa. Kaga wannan wani abu ne wanda ya zo saboda rukhsa. Hal huwa li mawdi'i sitri, shin ana shafa ne ga kawai wurin da aka rufe da huffi, a'ani sitri khuffil qadamaini, wato inda shi wato huffi ya rufe wannan digadigai guda biyu waɗanda aka iyakance su zuwa idan sawu, am huwa li mawdi'il mashaqqati, ko kuma kawai ga iya wurin da za ake ganin za a sha wahala, fi nau'il khuffaini, a cikin nau'in wannan khuffi guda biyu. Wato ana ganin cewa tunda ya rufe kawai shine yasa za a yi shafar, ko kuma saboda akwai wahalar cire shi da mai da shi shine da ya kawo aka samu wannan sauƙi. Kamar ra'ahu li mawdi'i sitri, wanda yake kallonsa a matsayin saboda wurin da za a suturce shi za a shafa, lam yujzi al-masha ala al-khuffi al-munkhariq, bai halatta a yi shafa akan huffi wanda ya yayyage ba, wanda ya tsatsage ba. Li'annahu idan kashafa min al-qadami shay'un intaqala farduha ila al-ghasli. In dai za a samu huffi ya yage har wani wuri a cikin kafa ya bayyana sosai, to lalle wannan farillar ta tashi daga shafa ta koma wankewa. Wa marra al'illata fi dhalika al-mashaqqa, wanda kuma yake ganin a'a, dama fa saukin da aka samu na wahalar fitarwa da mayarwa ne saboda a sauƙaƙa. Lam ya'tabir al-kharqa, shi bai kalli wannan tsagewar ba, ma dama yusamma huffan, matuƙar ana cewa huffi ne, kamar yadda Imam Thauri ya tafi akan haka. Wa amma tafriqu, ana ganin lalle saboda kunci aka ce ba sai an cire shi ba. To wannan shine wa qala Thauri, sai Imam Thauri ya ce kanat khifaful muhajirin wal ansar la taslamu min al khuruqi ka khifafin nas. Yace duk huffi da aka sani na sahabbai, muhajirawansu da ansarawansu, baya rabuwa da tsage-tsage a jikinsa, kamar yadda na sauran mutane ma za ka iya samun tsaga can da tsaga can a ciki. Shafar huffi irin wannan da wannan hanin zai zo. Wa nuqila anhum, kuma za a ciro wannan hanin daga wajen muhajirawa ko Ansarawa. To sai malam ya ce qultu, sai na ce hadhihi almas'ala hiya maskutun anha, ya ce wannan mas'alar malamai sun yi shiru akan ta. Walau kana fiha hukuman ma'a umumil ibtila'i bihi la bayyanahu sallallahu alaihi wasallam. Da akwai hukunci akai cewa wannan abin yayi yawa kuma akwai buƙatar maki sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a kansa, da za a ciro wannan daga wajensa.
To shine ya ce wa qad qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ko ya faɗa, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kai wa mutane bayani na abin da aka sakwar zuwa gare su. To wannan abin da aka sakwar ko Qur'ani ne. To bayanin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara shine sunnarsa. To wuraren da za a samu rukhsa, ana samun rukhsa, kamar abin da aka samu na taimama, kamar abin da aka samu na shafar huffi, duk waɗannan ruksosi ne. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ita Malikiya ta tsaya tsamne akan abin da ake kira huffi, saboda duk riwayoyin da aka kawo ana magana ne akan shafar huffi. Duk abin da bai cika sharaɗin huffi ba, irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa a kansa ba, ita Malikiya ba za ta yadda a yi shafa a kansa ba, tunda ruksa ce. Sun ce a ruksa ba a san a tsananta wajen ijtihadi. Tsanantawa wajen ijtihadi akan ruksa, ita Malikiya ba ta tafiya da wannan. To saboda haka aka tsaya akan iya abin da aka gani wanda aka ruwaita daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. Wa amma tawqitu, wajen sa lokaci, fa innal fuqaha aidan ikhtalafu fihi. Malaman fiqh sun yi saɓani a cikin shi kansa, wato wannan abin da ya shafi sa lokacin shafar huffi. Shin rana ɗaya da dare ɗaya ne, ko kuma kwana 3 ne, ga matafiyi ne ko ga mai zaman gida ne, ko kuma saki ba ƙaidi ne kawai in ka sa huffi sai sanda wani abin da zai warware ma sa huffi ya zo shi sannan za ka cire? To shine wannan mas'alar take cewa fara'a Malikun anna zalika ghairu mu'aqqat. Maliki yana ganin shafar huffi in dai an shafe shi kamar yadda aka ambata, to wannan abu ne wanda baya buƙatar wani lokaci, wato baya buƙatar a ce a rana ɗaya da dare ɗaya ko kuma kwana 3 ko wani abu makamancin haka. Wa inna labisal khuffaini yamsahu alaihi ma lam yanzi'uhuma. Yace wanda yake shafar huffi zai shafa ne wato matuƙar yana sanye da huffi kuma bai cire shi ba, aw tusibuhu janaba, ko kuma janaba ta sa ya cire. To daga ya cire shi in zai yi alula wankewa zai yi. Ko kuma daga janaba ta same shi, to ita janaba ba shafar huffi a cikin tsarkinta, dole ya wanke jikinsa gaba ɗaya. Wa dhahaba Abu Hanifa wa Shafi'i ila anna dhalika mu'aqqatun. Amma da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i sun tafi akan cewa wannan abin yana tafiya ne da lokacin da mutum ya shafi huffi, ya sa huffi. Wa anna labisal khuffaini yamsahu alaihima ma lam yanzi'uhuma. A yawa ya ce wa sababu fi ikhtilafihim. Malam ya ce to wannan saɓani da aka samu tsakanin malamai, da Imam Shafi'i da Abu Hanifa sun ce akwai lokaci, shi kuma Imam Malik ya ce ba lokaci, saki ba kaidi ne in dai ba janaba ko fitarwa ba. To shine ya ce me ya kawo wannan sabanin? Yace sabanin shine ikhtilaful athar fi zalika, sabanin da aka samu a hadisan da aka kawo a cikin wannan. Wa zalika annahu warada fi zalika salasatu ahadis. Yace abin da yasa aka samu wannan sabanin, hadisai uku aka samu akan wannan mas'alar. Ahaduha, na ɗaya, hadisi Ali anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da Sayyidina Ali ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, ya ce ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salasata ayyamin wa layaliyahunna lil musafiri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sanya wato kwana 3 da dararensu ga matafiyi, wa yawman wa lailatin lil muqimi, wa yawman wa lailatan lil muqimi, da kuma rana da dare ga wanda yake zaune a gari. Wato yanzu idan zaka shafi hufi a yau da dare, daga wannan gobe dare yayi shikenan, 24 hours kenan. In ka sa huffi daga wannan lokacin, in dai zaman gida ne a wajen Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa, sai ka cire. Idan kuma tafiya za ka yi har kwana 3 ba matsala. Amma wajen Maliki ba haka ba ne. Kawai in ka sa shi, ba wani abu ne ya warware maka alolarka ba ta sa huffi, a ma'ana in ba kai ka cire huffin ba ko kuma janaba ta same ka ba, to kawai shafar huffinka Zaka ci gaba da yi. To shi ne ya ce kharajahu Muslimun, wannan hadisin kuma Muslim ne ya fitar da shi. Wasani, na biyu kuma, hadisu Ubay bin Ammara, Ubay dan Ammara, annahu qala, shine ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, a amsahu alal khuffi, shin zan yi shafa akan huffi? Qala na'am, ya ce masa i, zaka yi shafa ma akan huffi. Hatta balaga sab'an, har sai da ya kai ga bakwai a ƙididdigarsa. Sun maƙala imsah ma badalaka, ya ce kai shafa yadda ya bayyana a gare ka. Kharajahu Abu Dawud wa Tahawi. Wannan malam Abu Dawud da Imam Tahawi su suka fitar da wannan hadisi. To wa thalithu, na uku kuma, hadis Safwan bin Assal, shine hadisin Safwan dan Assal. Kala, ya ce kunna fi safarin, mun kasance a cikin wata tafiya. Fa amara fa umirna alla nanzi'a khifafana, sai aka umarce mu kada mu cire huffofin mu salasata ayyamin, amma aka ce mana kwana 3, wa layaliyahunna, da dararen su. Malaman Malikiya Ali wanda ya ne At-Tirmidhi wa Abu Muhammad bin Hazm, ya ce da Tirmidhi da Ibn Hazm sun fitar da wannan hadisi. Wa huwa bi zahirihi mu'aridun bi dalil al-khitabi li hadis Ubay, ya ce to in ka kalle shi, shi ma a zahirinsa yana karo da hadisin da kuma kiɗabin da hadisin wannan na Ubay bin Ammara ya kawo, ga hadisi Ali, kamar yadda hadisin Sayyidina Ali ma ya zama haka. To wannan ne yake nuna cewa a bayanin da malam yake yi, hujjojin da aka tafi a kansu na cewa kwana ukun nan da na dare ɗayan nan, a wannan bayanin sun fi ƙarfi akan wancan hadisin na saki ba ƙaidi. Isnadi da matani na hadisin da Muslim ya ruwaito da wanda ainihin shi Imamu Turmuzi da Ibn Hazm suka ainihin inganta, to sun rinjaye wancan hadisin na Ubayyi dan Ammara. A so sannan sai ya ci gaba da cewa wa qad yuhtamalu an yujma'a bainahuma, ya ce kuma yana yiwuwa za a iya haɗa su waɗannan hadisan gaba ɗaya, da an yi qala inna hadis Safwan wa hadis Ali kharaja makhraja su'ali an at-tawqit. Za a iya cewa su dama hadisin Sayyidina Ali da hadisin ainihin Safwan sun fito ne a tsari irin na tambaya akan lokaci. Wa hadisi Ubay bin Ammara nassa fi tarki tawqiti, ya ce shi kuma hadisin a Ubay dan Ammara ya zo ne akan barin sanya lokaci. To wannan kuma sai ya koma lakin hadisi Ubay lam yasbut ba'du, to kuma hadisin Ubay ɗin bai tabbata ba daga baya. Fala hadha yajibu al-amalu bi hadisai Ali wa Safwan. Duk da kasancewarsa malamin nan ba malike ne, sai ya ce akan wannan ya wajaba a yi aiki da hadisin nan na Sayyidina Ali wadda Muslim ya ruwaita, da hadisin Safwan wanda Tirmidhi ya inganta. Wa huwa al-azharu, shine bayyanannen faɗi. Illa anna dalilal khitabi fihi ma yu'ariduhu al-qiyas, sai dai ya ce amma dalilin da ake magana akai a cikin su yana ainihin karo da kuma qiyasi, da qiyasi. Wa huwa kaunu at-tawqit ghayr mu'assir fi naqd at-tahara. To wanda kuma Maliki ana ganin da wannan yayi amfani, wato sanya lokaci baya zama hujja a wajen warwarewa tsarki. Wato abin da yake nufi a nan, li'annan nawaqid hiya al-adas, dan abin da suke warware su din su ne hadasai. Wato abin da yake warwarewa ainihin rukusa ta amfani da huffi a wajen Imam Malik, in ma a cire shi, in ma a samu janaba, amma ci gaba da amfani da wannan rukusa ba shi da wani lokacin da za a ce babu shi idan an kalli wannan dalilin. To shi ne abin da Maliki ya tafi a kai. Wato ya tafi akan cewa ai alolar bata zama cewa ai wanka bai kama shi ba, balle a ce sai ya cire, ko tunda shi wanka zai wajibtar masa ne ya cire huffi. Shi kuma har yanzu bai ga cewa a lokacin cire huffinsa ya yi bari ya cire ba.
To ya za a yi a ce kenan ba zai shafa ba? To amma idan mun kalli janibin ruwaya, janibin kiyasi, wannan dalilin na Malikiya ya fi ƙarfi, ko ba gaskiya ba? Kamar kai ne a ce fa za ka yi alola, amma ko ba ta warware ba sake wata. Wannan hukunci haka yake, ko ba ta warware ba sake wata. Ka kuma wanda za a ce a'a, in kai alolarka inda za ta yi wata ba ta warware ba, to kawai da alolarka. To kamar haka hukunci wannan yake na sa huffi. In ka sa huffi, abu biyu ne yake sawa cirewa huffi ya zama cewa ka rasa wannan rukusar. Na farko shine lokacin da ka cire shi, to daga lokacin ka koma wankewa. Na biyu, lokacin da janaba ta same ka da huffi, to dole sai ka cire. To kaga a nan ko dai abin da yake wajibtar da cirewa, ko kuma cirewar da take zama ta ganin dama, shine abin da kuma Maliki shi ya tafi akai. Amma sauran kuma sun yi amfani da nassi wanda shine aqwa. Idan nassi ya zo shine aqwa. To ina ga a nan za mu kwana, za mu tashi a mas'ala kuma ta shida insha Allah. Akwai tambaya? Na'am. Na'am. Wannan yana magana ne akan zip aka sa a huffi. To zip in dai ruwa baya ratsa shi, shi zip din. A Malikiya da sauran wasu daga cikin malaman mazhabobi sun tafi akan cewa duk wani abin da za a sa ruwa ya ratsa shi, to ba za a ɗauke shi a matsayin huffi ba. To shi zip in ruwa yana ratsa shi, to ba zai iya aiki na huffi ba. Amma idan ruwa baya ratsa shi an shafa, to shikenan za a iya amfani da shi. Saboda ai kaga jaurabi shi ma akwai kirtani a jikinsa, to da wannan za a iya aiki da wannan hukuncin. Ya yi tambaya ne akan sa zip a cikin huffi. Shin idan kana da huffi amma zip ne a jikinsa da shi ake cirewa a mai da shi, yaya shafar huffin take? To dama tun da mun yi magana akan matsayin huffi ɗin nan ga yanda yake, sai ya zama mujalladi, wato da ainihin fata, ba kawai kowane iri ba. Kamar yadda yanzu wanda suke shafa akan safa, to ban sani ba suna ma yin alola kafin su shafi safar. To a Malikiya dai kawai ba su da alola. A Malikiya ba su da alola. Na farko yadi ne wanda suke sa a safar, kana za ruwa zai dan ratsa cikinsa. To daga kuma ai ka koma wankewa, cire kawai ka wanke. Kuma shi huffi da yake tafiya ba ya sa wani takalmin ba, ita ko safa sa ta ake a cikin masu a sa takalmi. Duk waɗannan abubuwa da na hukunce hukunce wanda wasu malaman suka gani, waɗansu kuma ba su yi aiki da wannan ɗin ba. Amma mafi yawan malaman da suka yi magana akan safa duk kiyasi ne. An gane ko? Kiyasi ne, kar mutane su ringa ɗaukar cewa wata sunna ce. Ka san wannan zamanin mutane suna bayyana sunna ne da matsayin malamin da suka yadda malamin sunna ne, in ya faɗa abu sunna ne, ko da ijtihadi yayi fa. Amma mutum in ba almajiri ba ne kuma na ilimi, ba zai fahimci waɗannan abubuwan ba. Me ra'ayin malam, me ijtihadin sa, me kuma hadisi. Waɗannan abubuwan dole ne a warware su. Saboda haka wannan shine magana akan ainihin shi zip a jikin huffi. In an sa shi, in ruwa ba zai ratsa shi ba, za a iya amfani da shi. Idan ruwa zai ratsa shi, ba za a yi amfani da shi ba. Wallahu a'lam. Na'am. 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 A wajen malamai na Malikiya ba za a shafe shi ba. Ba za a shafe shi ba in dai yana tambaya ne akan takalmi mai sol a ƙasansa, saman fata ce kuma zai iya ɗan rufewa har can sama, amma kuma ƙasansa sol ne na roba wanda ake sai da shi mai dunduniya. To wannan takalmi ne kawai, ba hufi ba ne a wajen Malikawa. Amma ta yiwu za ka iya samun wani malami wanda yake ganin duk kowane satiri ma za a iya amfani da shi. To wanda suka tafi da wannan, amma dai ina jaddadawa ijtihadi ne, don huffi yana da tsarinsa.
Waɗanda suka yi kiyasi ne akan mashakka, suna cewa tunda mashakka ake son kuma rukusa ce kawai, ko yaya ma abin yake shikenan. To amma malaman da suka son tsaya akan nassi su ne suke gujewa abin da zai sa su je su fada a garin neman rangwame, su je su fada abin da babu wata ruwaya a kansa. Saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa, wallahu alam. Na'am. Eh, malam yana tambaya wai waɗanda suke shafa a kan safaya matsayin ibada su take. To ai dama wannan littafin shi yasa muke karanta shi, saboda mu gane akwai saɓani a matsaloli, kuma ga dalilan da suka sa ake wannan saɓani. Shi Malam Ibn Rushd, ina tsammani lokacin sa safa ba a ma fara amfani da ita sosai ba. To malaman da suka yi maganganu akan safa, na ce ma ijtihadi ne. Saboda haka man asaba falahu ajrani wa man akhta'a falahu ajrun wahid. Amma ni to malamai suka ce yayi alola ne kenan kafin ya sa. Wanda suka ce a'a, yana nufin tsarki ne na yaren Larabci, ba tsarki na ibada ba, tsarki kawai na ba wata dauɗa a tare da su. To wannan shi ma sai sa rikitarwa. Saboda haka ni dai idan ina da safa zan cire safa, dan na ga mafi yawan malamai, mafi yawa sun tafi akan cewa duk wani abin da ruwa zai dan ratsa shi, an shafa shi, kamar wannan safar tamu ta yanzu, to ba za a yi hufi ba, za a shafe shi ba. Har safar ma akwai malaman da suka yarda da safar ma sun ce in dai ba mai dan abin nan ce transparent din wannan da ake sawa, wanda ana iya ganowa kafar ma, ko kuma tana da shara-shara, sun ce wannan bata halatta a ita ba. Wanda ma suka yarda a cikin su akwai masu wannan ra'ayin. To yaushe zan je dora kaina? Ka cire mana kai, ka je da ka je ka rasa, tunda Allah ne zai karɓa aikin naka, da ka je ka rasa aikin gaba ɗaya fa, ka je ka yi ijtihadi da abun nan. Wasu ma dan neman bambanci, wa a ce a'a, su ai sun san sunna ne ma suke shafar wannan. To gaskiya wannan matsalar ta shafar safa ijtihadi, ba hadisi ne. Yawa a gane ta amfani da shi ne. To ai ba a tabbatar ba, kaga zai iya zama ihtimal ne, ihtimal ne, zai iya yiwa istihsanan ne aka yi amfani da shi, zai iya yiwa saboda ba'da mamati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yawa, insha Allah. Allah wa alkhair, insha Allah. Allah wa alkhair.